Yaran nan su yanzu, ki bar miji, wai kina neman wane ne fresh blood? Ba ku hankuri da mazanku. Ku kuma iyayen zamani, iyayen zamani, kun corrupt. Ai wallahi da wani mai kuɗi ke so na, and so what? Dan gaya muku wani da matan shi, dai yana ba ta 100 Ghana, ya yi laifi? Malam, 100 ya yi laifi? Wai tana mijinta na da case. Aka zauna, eh wallahi kana ba ni 100, amma 100 na bai isa na, akwai abuyoyi na, ni na fi su kyau, amma ka zo wani occasion kowa na riƙa lori, ya kamata ni ma, malam, ni ma a sai lori, magana nyama. Sai ce ji mana, kin ga 100 nan, nan na saya ban karawa, kuma lori ban da kuɗi lori. Ah, ni dai na ce, ni dai ina son ki wallahi, I'm still love you. Ni ba ruwa na, shi ta tattara away, shi ta wuce. Ya ƙone ba ta duka. Malam, wallahi da ta je ta head bango, ta head bango, ta kawo jama'a ka zo kama kafa. Da aka zo shi ce gaskiya ni na karɓe ta, amma 100 nan na yi shi 50. Wallahi wai ta zauna shi jiya. Batan. Eh, wai ta zauna. Don na rantse da Allah, mijinki na baki 100, kika ce bai yi ba, duba in kika fita, wanda zai doko 200, ya sunan shi, 20 cedi ko 30 ya baki. Kin gan ya baki yau gobe jibi, nesa ya miki karɓi in susa. Eh, karɓi in susa. Gemun kenan. Baki zuwa free. Ya miki dokin susa. Eh, ba ni in susa. Dole susa miki. Wata da ta je wai an da ba ta iPhone, wata yariya 17 years student. Samari ya ce wuni, adeɛ no ɛyɛ amammerɛ. iPhone yi wusu wa wuni wɔyɛ amammerɛ. Malam bari, kaga ta yariya baka mai kyau. Malam, kaga da ya sa yariyan wanko na cikin ɗakin nan, video na kanta. Duba, ba ta, duba, hey! Allah wasu sun yi cin gindi. Turuwa. Na rasa ba, no, ina ta mata haka to, to, buga, buga, ye, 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 buga, babo, ni ba biyo, ni ba ba, wata giya, abu da firi. Shegi ya phone free, zo ki kwashe. Ba wani aye. Ba su sani ba ne. Kina son free phone, she babanki ko mijinki ko wani yayanki. Wane baki phone free? Ya bari matan aure da yawa sun zama useless. Me Allah ke gaya mana? Waman azlamu mimman iftara ala
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wai wane ne mafi zalunci da kullum idan ya zauna, shi ya ɗauko ƙarya ya jingina ta ga musulunci? Wanda ya ɗauko ƙarya ya jingina da addini, ko da ka zo kana kira shi, ba zai yarda ba. Allah ce ba na shaida mutane azzalumai.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Wai yawanci da kake gani suna ƙoƙari su kashe hasken Allah da Annabi Muhammad da bakin su. Allah ya ce da mu sadda na haske ko da kafirai sun ki.
وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Wa gaya ma duniya ni na aiko manzo na Annabi Muhammad ya zo da shiriya da addinin gaskiya. Wannan addini za mu ɗaukaka shi sama kan kowane addini ko da mushrikai sun ki.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Ya ku waɗanda kuka imani da Allah, shin kuna son nuna muku kasuwanci wanda zai fidda ku daga azaban Allah?
تؤمنون بالله ورسوله.
Ku imani da Allah da manzonsa.
وتجاهدون في سبيل الله.
Sai ku yi jihadi saboda ɗaukakan kalman Allah.
بأموالكم وأنفسكم.
Da arzikinku da lafiyanku.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shine mafi alheri gare ku in kun kasance kuna ganewa. Jama'a, za mu nemi taimako a wurin ku fi sabilillahi, bayin Allah. Bayin Allah, za mu nemi taimako fi sabilillahi. Tamimu, zo. Allah biya malam, Allah ya saka maka. Jama'a, ku taimaka fi sabilillahi. Mun bar gida wurin kwana 16 kenan. Kaga wasu ƙauyuka da muka shiga, wallahi musulmai, in ba mu yi aikin Allah ba, Allah ya kama mu. Je kaga bayin Allah. Yau ga wani ya kira ni, ba abin da yake nema wajen lafiya. Mun je wani wuri, kaga mata kaya haka suke sawa, sai ce ba tale ke ba su ba tale. Wani kauye muka je, sai suka ce wai an nana zuwa wurin su zo su yi 2 weeks, a ba su shinkafa, a ba su kaya, mu ko gari ba mu ba su. Yanzu haka ladani garin, diyan shi mace ta bar sallah, ana ce mata Hajara. Sai na tafe ta, Hajara mino fasalin wai malam biya na shi yalo ba wai garin ga masu wazi ba su zuwa, an nana zuwa su ba su kuɗi. Malam, mun yi mun yi, ya kamata mu je mu zauna 2 days garin, muna ta kuwa wado support. Yau ka buɗe social media, sai ga wasu musulmai an kawo yara marayu, mutane na wahala, kuna nan kuna ta shirme da kuɗi. Yau samari yana sai da gari shi, ya sunan shi, waya 70 million. Babanka na kauye yana cin kwakwa. Baban shi na kauye yana cin kwakwa, yana na yana ta shirme, ba yi zai ba ne. Allah ya sa mu kare lafiya. Last year ko wanda ya ba kalla shi 20 million, ta yadda kuɗi wai ta fi ƙarfi 20 million. 20 million, 2000. Wai me yasa da ba ta 2000? Kuma yanzu ku duba yaran mata mu sun doki advantage barka da sallah suna karuwanci. Bira ba ka bani barka da sallah, shi ke zo gida in san sauran. Eh, sallah bili kenan. An damu. Yasa ku yi steady. Ba abin da ya bani mamaki, wata an sa date ɗin aurenta last year, an sa date ɗin aurenta, an ne je kwana da ita saboda 50 million. Oh man, an ne kwana da ita because of 50 million, an sa date ɗin aurenta bayan sallah. Tana nan ya auri wata sun wuce America. Iyaye, ba ku tsoron Allah. Kuna mistake. Shi yasa idan namiji ya zo neman diyanku, kuna son ya zo ya kashe mata kuɗi. Ba haka musulunci ce ba. An sa date ɗin aure. Wani kuma malam, ita ma an sa date ɗin aure ta, ta je aka yi amfani da ita. Wallahi ranar auren Allah ya ce an warware aure. Wani aure kuma aka yi, sai kaga shanaye, shanu sun koshi guda guda tara. An daura aure, aure kuma kwana 9 auren ya mutu. Eh, shanu tara, kwana 9, nine nine. Shanu tara, aure kuma kwana 9 auren ya mutu. Allah, wonders shall never end. Abin na da ban mamaki. Eh, jama'a, da wani niyya muke aure yanzu? Ko me Allah ya yi mai kyau ne. Eh, shi yasa wani abu ya faru, hankuri za ku yi jama'a. Eh, Allah ya sa mu kare lafiya. Jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Me yasa da sa yariya lalle ki je last hour? Wani auren ma an daura. Ana nan she samari ce, "Baba, yariyar nan ban son ta kuma." Baba ce, "Kana hauka ne?" Da aka ya ce, "Baba, ban so." She kawo phone. Baba duba, baba ya ce, "Me kenan?" Ya ce, "Yariyar ashe 3 days tana ɗakin wani namiji. Wanda da mata aure wiki na uku. 3 days tana ɗakin wani former boy ta." Kuma bari ga kaga yanzu akwai wani kamara aka set kanki ko ya kamo komi. Ala aka gwada ga tana wurin shan baki gashi ya rungume ta suna muci.
Yana mase duwawu, yana mumuci shaki. Last hour. Allah yana muci. Malam, malam aka gwada ga ta ta kama galan basin shi tana so. Tana shan galan basin shi. Abin da ya bata komi da aka gwada wannan shega shi ma yana so Pentagon ta tana hi, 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 shakiya. Barku da Allah. O aure ya je condemn. Au matan zango wa. Ba komi ba ne. Kaga yanzu yaran matanmu suna fara zina early age. Lura da kyau. Early age suke fara zina. Shi yasa yau shi ke affect gari, both musulmai da arna duka, wallahi yana cin mu. Shi yasa kaga Allah da zai yi magana, shi ya ce, "Wala taqrabu zina."
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ba ce kaka yi ba, wai budurwan nan kaka je kusa da ita. Ga budurwa kaka je kusa da ita wo. In ka je me zai faru? Me ke nan ga? Wani abu ke nan ganta? Nono. Saboda in ka je ka taba nono. Shi yasa Allah ce kaka je kusa da nono. A takbir. Duba abu mai kyan gawo mutane ga wa bar nono a ga wasa da jikin karfi. Ka ga mamma ka je kana wasa da namiji. Ya yi. Allah ba su da lafiya. Da Allah ya yi annabi Adam, sai ya Hawa. Me yasa kai Hawa? Annabi Adam da kanshi, ku saurara, wallahi, ran da ya ga Nana Wakim, sai saya ku ya shock, me ya ga abin da bai taba gani ba. Me ya gani? No, no. Even our grandpapa Adam, when he see nono, he confused. Because of he see nono. Bai taba gani ba. Masu mata na nan ga ko? Don Allah, kai da matanka na daki ka kama nono ya kake gani? Allahu Akbar. Ya kake gani? Da Allah ka kama nono ya kake gani? Ba. Shegu kafirci kawai. Har wai na so a zauna parliament. Duba kafirci. Musulmai mai kuke yi? Namiji ya aure namiji, wai human right. Shegu. Da kusa da ana robbery gari human rights. Abu mai daɗin ga. Abiya da dada wai. Ba ku da lafiya. Inna khalaqna al-insana min nutfa.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه.
Sai mai Allah ya ce?
فجعلناه سميعا بصيرا.
Wai mun halicce mutum daga ruwa wanda aka garwaya. Wani ruwa kenan? Lokacin da kai aure, aka kawo maka matanka, kuka yi wasa, kuka ji daɗi, saurara, wai ruwan da zai fita karkashin nonon matanka da wanda zai fita bayan tsotson ka, she muka garwaya, she muka halice ka, muka sanya ka mai ji mai gani. Jiya ina follow wani kuma kan TikTok, duba, wallahi babban mutum ne yana magana, ya ce duba, President Ghana ya bar wawanci, manyan Ghana su bar, duba, ya ce shi akwai family brother shi, yaro mai lafiya, mai kyau, wani ya sa shi cikin gay malam, an faffasa suliyan shi, wai kame mutu, duba, ka san gay, in aka fasa wurin nan, in ya fara kurji, yana yagewa ne zo ta kasa wuri. In ya yage, sai 'ya'yan gulagulan ku su je one side. Sai ka ga ginda yi ho, kamar ramin gafiya. Allahu Akbar, at-takbir. Dan Allah, duban da Allah ya shebu gaban mace, duban da ya shebu ni, ka gani ko? Ka gani da ya design wurin nan, ko ba ka bane? Allah ma ya ce wani kai aure, shi ce me? Dukhulu shay fi shay. Ku doki wani abu sa cikin wani abu. Mun fa bibin sha bibin. Kaga wurin nan nan ga, nan aka ce a sa ko ba ka bane? Ba cin da kashi yake. Wetin dey see decide? Shey shit. Duba, da Allah ma zai yi magana, Matattakin ku gonakin ku ne. Ku je musu ko ta ina ba
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
A takbir. Kaga kai da matan aurenka, Qur'ani ya ce ku ya ku yi styles. Ka kai sile kai sunna ba haramu ba ne. Ayi eagle, ayi tiger, ana na doki ta juya su ba mata, amma kaka sa ta kashi, ba cin ta kashi. A takbir. Matanka na kicin, bi ta kicin, ta sa rigan kwalba naka ne, ta gabari ta haka sosa. A takbir. Mutane ga wawaye ne, wai namiji ya aure namiji. Ya sunan Speaker of Parliament, baban da Allah mai albarka, ya ce bai need ma ku zo ku ce na ku yi debate. Da ya kamata duba suna debate, mu bi su zuba musu ruwan kashi. Kusa abin da ya faru a Accra, wallahi unguwan Annawo, wani shekara unguwan Anna, sai yan daudu wai da su birthday, yan daudu, wallahi ɗan wasu Anna an bi su da ruwan kashi da boli suka gudu. Duba kwanaki wani aure da ya mutu a Accra, ranar Ladi, Alibiya, amarya ta shigo floor tana rawa, kaga da ta haka, sai dan daudu kuma zo bayan ta. Aka ɗauki video. Wannan video matan an kai ta gidan miji suna kallo, mijin ta gani ce, "A, lafiya, a, ita wai ba kun ba ne," to auren ya mutu. Wata kuma ranar Lahadi kamin a kai ta ana rawan one corner, sai ta kama spinning, tana cin spinning one corner, ita ma an kore ta. Ya kamata musulmi ka zama mai kunya, musulma ki zama mai kunya. Wata kun sa abin da ya sa aka soke auren diyanta, samarin da ke neman yariya, baban yana wucewa ya ga umman yariyar tana rawa, wallahi ya soke aure. Ya ce ban gama zuriya da wanga, wallahi ba bari ga mu yau zamanin da shakiyan buduri sun zama umanni, shakiyan umanni sun zama kakanni, suna ta ba society problem. Shi yasa ana ce ma samari, yi rayuwa mai kyau, wata rana kai baban wani ne. Sake lifestyle ka, ku sake lifestyle ku, rayuwar nan ba shi ba ne. A kama gaskiya a sake ƙarya. Kai ba yaro ba ne. Wani lokaci kana girma kana bari wani abu. Akwai wani quotation cikin Bible wai, "When I was a child, I speak as a child. I understood as a child. When I became a man, I put the childish things away." A takbir. Ka girma kana yarantaka. Wata matar shi ta kawo complaint, ta ce, "Malam, mijina bai zuwa gida da sauri, yana zuwa gida 1 o'clock, 2 o'clock, lafiya?" Wai da ta tambaye shi, wai suna shan ataya. Ataya 1 o'clock. Ya gongo biyu kuke sha? Kai ba ka iya shan mamma ba ne. Mamman matanka wallahi ya fi ataya. In ba ka komi, yi wanka, sabon sa short. Bari ta yi wanka, sai ta sa rigan kwalba. Wallahi kuna zaune kan kujera guda, doki mamanta guda sa bakin ka, a takbir. In ka sa mamman sai ka fara wasa da cibiyarta, a takbir. Wa in wa a ba haramu ba ne. Ka yi wasa, ka yi wasa, ku ta fira. In kai wasa sai ka gangaro, a takbir. Kaga wallahi Annabi Muhammad, wai kai da matanka na fira, kuna jin daɗi, ana rubuta muku lada. In ka bata kiss guda mai lada 10. Mata aure, ka bata one kiss lada 10. Ka bata two kiss nawa? Three kiss, four kiss. In ka doki hannunka da wanga hannunka, in ka shafa kan Pentagon matanka su guda, lada 70. Ka shafa biyu nawa? Shi yasa masu mata zan gaya muku, asuban ka kamin ka ci safuru shafa biyu. Allah. A takbir. Duba matan aure, matan aure tana ɗaki, sai ta shiga kicin ta komo, wani zana mata ladan umura. Wanda kuke joke da rayuwanku. Ko ina ka je maza na complain, malam matan garin ka kaza, jama'a me ke tafiya? Duba cikin Kumasi, mun taba zuwa wani unguwa, wallahi ga mata, Samaru na complain, wai anna suke bi. Na ku na anna. Kanwana, ina ke ina arne.
Me an ne dai miki, me dai baki kuɗi, kin ci ya ƙare. Ko kin ce zo ya musuluncin ƙarya, ya zaman ku, zaman ku bai yi.
Sheikh Nana.
Eh, haka wani aure da ɗaura a karawa, malam, sunan ango Nana. Eh, sunan ango Nana. Da aka ba manya ku sai suka ce, ene, yɛfrɛ wo Sheikh Nana. Aka wa, malam, auren bai last ba, ashe yana kurbawa. Auren bai last ba. Kowa kun doki diyan ku, ku bashi. Yanzu ka zo aure, ka faɗi gaskiya, o ni tela ne, sha ce da je family meeting. Ina ga yan wani samari, wani tela. Yariya mai kyau gani, wai da je family meeting. Aka guda da ya jama'a, kun ga samarin nan aikin tela yake yi daga ƙaramin sallah sai babban sallah o, ya malan shi. Wai daga ƙaramin sallah sai babban sallah. Wani kuma da ya zo shi ma wai yana tuka tasi. She baba ya tashi wani tasi. She ce su ke lori ma gobe ne ma ka gane lori ma la kan. Ya baba ce samari, tashi ka wuce kaji. Bayan da kuke zuwa kaji, ban son confusion kaji. Kar ka kara zuwa nan kaji. Ka manta. Wallahi, duba dan wana, umma na, ko da mai tuka aboboya ya zo neman da yake bashi. Domin duba da muka je Kumasi, akwai gayu da yawa da muka zauna Kano. Wallahi, gwanayen teloli ne. Wasu an zauna mali, yau lamari ne ya juya. She mai shi bai zaman kashe wando ba, she dai samu a daidaita na ja, she ne. Kina ga ke yadda kyau kin ga yake, kin fi ƙarfi ki aure mai adaidaita she ne. Don mana, kuna da arziki ko support shi mana. Menene amfanin arzikin ku? Menene amfanin arzikin ku to? Da Allah zai yi batun aure, me Allah ya faɗi cikin Qur'ani?
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Na'am.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Wai ku aurar da 'ya'yanku gwauraye in sun kai aure, sai aka ce namijin da bai da mata, ba ce wanda bai da kuɗi ba, wanda ba shi da mata kuma mai aure, da mace da ba ta da miji. Yau budurin mu ƙanana ga sun balaga sun kai aure, suna jin yunwa, ku ba su abinci su ci.
Dole.
They are hungry. Ku musu aure sun kai aure, wai ko da talaka ne ku ba shi. Kaji Qur'ani, wai ko da samarin talaka ne yana cikin garin Tachima, yana dabara, ku sallama yariyar ku bashi cikin falala na nan azurta su kun kiya. Yanzu ka zo ana ya duba appearance ka, sha ce me kake da shi, me ubanki ke da shi. Wani da je neman mata, waƙa ce ba san asali shi ba. Jama'a, har yanzu yariyar ba su samu dan asali ba. Allah ya taimake shi ya shiga Jaman, ya zo ya yi gine-gine, yariyar na nan. Muna ba ku hankuri ku sake abin. Wallahi ba, yaran mata na zube suna neman mazan aure, maza na neman mata. To ya da saura ana muka yi wa kanmu ƙarya? Eh, ya kamata a zo a zauna, sarakuna a zauna, manya a zauna, ya da solve wannan problem? An ƙyale yara sun kai aure, she zinace zinace, yaushe da yi aure? Kuma wallahi aure shine the best. Yi aure, jarabta ne, akwai jarabta, ki ki aure, aikin mijin ke jujjuya, amma kika yi hankuri, wata rana shi a ji daɗi. Shi yasa magana kenan, ba mu tashi wa'azi ba, da mu kira dan uwan mu Malam Husaini, akwai abin da zai zo mana, idan ya gama, za mu sake zuwa, ku dai ku yi addu'a, Allah ya bar mana wada. Dan uwan mu kuma da ya ba mu light, Allah taimaka masa. Akwai yaro da muka sauka ɗakin shi, mahaifinsa ba lafiya. Yau bayan lisha ga muka ga an wuce da shi asibiti, Allah ka ba shi lafiya. Wannan alaramma kuma da ya rasu, Abdallah, Allah ji kan shi, Allah ya masa rahama. Akwai malamin mu kuma ɗan shi kuma na kasan waje, shi ma ya rasu, samari ne, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jama'a takbir. Mutanen Techiman, a takbir. Wa'azin malam ya muku daɗi, kun ji daɗin abin da Allah ya muku, daga hannu ku ce Allahu Akbar. Wanda ya daga hannu ya ce Allahu Akbar, Allah ya gina masa gida cikin aljanna. Allahu Akbar. Wanda bai so aljanna ya ajiye hannun shi. Dukkan wanda bai so aljanna ya ajiye hannun shi kasa. Malam wai yana so. A takbir. Allah ba mu aljanna. Allah ba mu aljanna. Jama'a, ba mu zuwa aljanna haka kawai. Insha Allah, malam zai komo ya zo ya tafiyar da wa'azi. Za mu yi wani aiki kaɗan.
Jama'a, wanga aiki na da'awa da wannan bawan Allah ke kai, muna addu'a Allah ya jaye kwanakinsa. Saman ya sake, insha Allah an fara yayyafi wanda yake da za mu karbi gudunmuwa daga bayan Allah. Yasa gurguje kowa ya kokari ya zo da nashi gudunmuwa, kaya ka kashe ka cire shi wurin insha Allah. Nuru, ku daga abin ku kawo cikin cire daga kai dai dago. Daga shi. Kana naka, Allah na nashi. Na Allah shi ne gaskiya. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma Samaru na, Allah ya saka ma dukkan mu da alkhairi. Ka sayar da shi. To, waɗanda ke kusa suke jin mu, za a saya karbi taimako ne, gashi ruwa kuma na zuwa, muna cikin lokaci mai albarka, ana adari, kana jin wa'azi kuma insha Allah kana samun lada. Samari guda 10 muke bukata. Samari, ka zo ka ba Allah 20 cedis, zo ka taimaka ma Allah da 20 Ghana cedis. Ruwan ma ina gan da ikon Allah bai yi. Insha Allah ya dan ba mu sa ne da ikon Allah ba zai ba shi mun kare wa'azi. Muna neman samari guda 10, mutum guda ya zo ba Allah 20 Ghana cedis. Malam ya komo part 2 ya zo mana aikin Allah. Masha Allah, ga farko ya zo ya ba da nashi. Ana ruwa, lokaci ne mai albarka, lokacin karban addu'a. Ga mutum na biyu, malam karbo mun. Masha Allah. Brother, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun samu mutum na biyu, ga mutum na uku zuwa. Allah ya maka albarka. Ga mutum na hudu, mai gidana, Allah ya kiyaye ka. Mutane 10, ina na biyar? Samari, taka cikin ruwan nan, kawo ka ba Allah. Allah ya maka albarka saboda ka support wanga aiki na da'awa. Yan kallon mu kuma live, insha Allah kun saba. Lokacin contribution ne, masha Allah, ga mutum na biyar, ina na shida? Number nan shine 0548 424178, ka aiko contribution ka kai 0548 424178, 0548 424178. Za ka aiko naka contribution a kai. Insha Allah, sunan da zai zo kan MoMo nan shine Hussein Saliya ko Saliya Hussein. Kowane suna ya zo cikin biyu nan, Saliya Hussein ko Hussein Saliya, insha Allah za ka yi ka aika, namu ne. Kowa ya aiko nashi, kakare na abin da za ka support aikin Allah da shi. Jama'a, mun samu mutane biyar sun ba mu 20 Ghana. Mutane 10 muka nemi, mun samu biyar sun ba mu 20 Ghana. Ina mutum na shida? Kamin male zai ba mu amfani. Gobe ina muke? Gobe insha Allah muna bicycle line. Gobe Allah ya da muna bicycle line. Saboda ruwan insha Allah mun sayar da wa'azin mu a nan. Inda yake mun kuskure Allah ya fi mana. Inda mun ka daidaita Allah ya samu na mizani.
Nura Techiman na calling ka.
To, Malama Nura.
No, yana kan.
To Malama Nura, insha Allah, da phone nan na muke live program kan Facebook. Insha Allah, gobe muna bicycle line. Sannan kuma waɗanda ke sauwa, Malam Famfarewa, Malam Famfari, insha Allah. Sannan na biyu, za ka cire shi. To, Jamil. Insha Allah, Facebook mu shine Malam Famfarewa, Malam Famfari, TikTok mu shine Malam Famfarewa, insha Allah za ya follow. Sannan waɗanda ke kallon mu live, daga nan mun shiga gida, Malam ya yi live. Daga nan mun shiga gida, Malam ya yi live. Shi yasa wanda bai samu ya ji wa'azi nan ba, ya yi bi Malam live kan Facebook, abin nan kan TikTok. Insha Allah, Malam Famfariwa. Yaro, Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje mun sai da abin magana mu a nan, sai a yi addu'a. Sauran mutane uku. Insha Allah, Allah kiyaye ki. Allah taimaka mana. Shi yasa bayan Allah.